Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Masarautar Kasmuri, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Ba ta dawo ba sai washegari inda ta ci karo da wata sabuwar matsalar a fada. Laɓewa ta yi ta ji abin da ke faruwa sannan ta wuce sashen su Sailuba. Iya da Furera ta samu tare da Sailuba, ba kula take yi ba, amma kamanninta sun canja ta ce, "Na ji har ce har yanzu ciwon Yarima na zub da jini." Furera ta ce zub da jini ɗaya kenan, tsokar wuraren da aka yi mai rauni sun yi sun kumbura kamar ana hura su. Sailuba ba ta ce komai ba sai ajiyar zuciya da ta yi. Jawahir na kallon ta ta fahimci halin da 'yar uwar tata take ciki. Irin yanayin da ta shiga ne sanda ake dukan Yarima Badar a cikin daji. Ta zo don ta kashe shi amma ta kasa, ƙarshe ma sai ta taimake shi. Haka Sailuba ta tsani Badar sai dai bata san dalilin da yasa take jin tausayin halin da yake ciki ba. Sallama dai ta da su Aisha. Sallama ta yi sannan ta nufi wurin su Asiya. Su ma dai ta haka ta iske su ba walwala a tare da su. Babu wanda ya kalle ta da ta shigo ɗakin ko sallamar da ta yi ma ba su amsa ba. Zama ta yi a ƙasa tana kallon su tana tausayawa halin da suka shiga. Haƙuri ta fara ba su inda suka fashe da sabon kuka maimakon ta yi nasarar rarrashinsu. Haka suka yi zaune shiru kamar zaman makoki suke yi. Sai da aka yi azahar sannan ta fita da niyyar karɓo musu abinci idan sun yi idar da sallah. Tana zuwa wurin dafa abincin ta ga Jakadiya ta yi zaune a wajen. Bata kalle ta ba ta wuce wurin bayin da ke dafa abincin. In kun gama ku kai masu Gimbiya don Allah, suka amsa da to. Gama maganar ta kenan ta ga Jakadiya ta miƙe kamar an tsunkule ta ta fita cikin sauri. A guje ta bi sahun Jakadiya inda ta ga ta nufi sashen Sarauniya Hamida. Ta yi mamaki don tana da yaƙinin cewa Sarauniya Kamariya ce ke shirya wani abu a kansu Asiya. Ba ta daina zato ba, don haka ta bari har Jakadiya ta fito daga sashen, ba ta kai ga binta ba, ta ga Sarauniya Hamida ta fito ita ma ta shiga sashen Haidar. Jinjina kai ta yi sannan ta wuce. Ranar farko da suka je mashaya tare da Yarima Mamun sun samu labarin cewa in an ga Jakadiya ta fito daga fada, to wani abu zai samu marayun marigayiya Aisha. Kuma tun da zancen auren Asiya da Nadiya ake yi, to su za a yi wa wani abu. Ba su samu jin takamaimai wanda ya sa Jakadiya fita daga fada ba, sai dai a lokacin ranta ya ba ta Kamariya ce, yanzu da ta ganta tare da Hamida ita za ta fara sawa ido a kanta. Cikin dare ta fito ta nufi sashen dogarai kafin ta ƙarasa shiga wurin ya yi gyaran murya. Baya ta yi ta laɓe jikin bango kamar yadda ya yi. Ina kika kai shi? Ta ce na samu wasu tsofi can wajen gari na ba su kuɗi za su kula da shi. Ya ce kin tabbata? Ta ce eh. Ina so ya ji sauƙi sosai kafin in koma yanzu yadda za mu canja mai wuri. Ya ce kin faɗa masu Gimbiya? Wata murya ta daban ta ce yanzu sun ji ta shigo lungun sosai yadda za su ga fuskarta. Jawahir na ƙoƙarin yi mata bayani sai ta rungume ta, na gode Jawahir. Jawahir ta ce ba komai amma kar ki ƙara bi na irin haka. Sadauki ya ce ba za mu ƙara haɗuwa ba tunda ta biyo ki wasu ma za su iya. Yana fara tafiya Nadiya ta yi saurin shan gaban shi. Na gode kuma da ni za a je ganin shi. Ya ce in ya ji sauƙi sai ku je, sannan ya wuce. Tare suka koma ɗaki ita da Nadiya. Bayan kwana biyu da koran Mamun daga gari Sarauniya Kamariya ta aiko kiran Sailuba. Tun da aka ɗauke Yarima Badar aka maida shi sashen Sarauniya Kamariya ba ta sake ganin shi ba. Ta je sau ɗaya ta hana ta shiga ta koro ta ma daga fada. Ba ta sake komawa ba sai bayan nan sai yau da ta neme ta. Da sallama ta shiga sashen inda ta gaishe da Sarauniya Kamariya ba ta amsa ba sai ta ce ta biyo ta. Fita suka yi zuwa wani ɗaki, aka buɗe ƙofar ta yatsuna fuska saboda warin da ya fito.
Tunda baki damu da shi ba har sai na aika a kira ki. Sailuba ta durƙusar da kanta ƙasa tana bin ta cikin ɗakin. Ke fi dacewa ki ba shi kulawa ba wani ba, ta amsa da to har da cewa ta gode sannan ta dube shi. Daga shi sai gajeren wando, ƙudaje na bin ciwukan da ke fidda wani irin ruwa mai wari. In ka kalli tsokar wurin ma ta soma canja kala gaba ɗaya. Hannu ta sa ta rufe bakinta da don amai ne ya taso mata. Sarauniya Kamariya ta ce, haka za ki yi ta fama har a samo mai magani. Tana gama magana ta fice. Ƙofar ɗakin ta buɗe sannan ta da duka tagogin ɗakin. Mafifici ta ɗauka, ta zauna a gefen gado tana kore mai ƙudajen da ke bin shi. Karkarwa ya fara yi yana fusge-fusge sai ta tashi zaune tana ce mai sannu. Lalube ya fara yana ɗaga hannuwa sai ta riƙe shi. Yana kama hannuwanta ne ya riƙe gam yana sumbatu iri-iri. Cije leɓenta dai don kar kukanta ya fito fili. Wani irin riƙo da ya yi mata sai da ta saki guntun fitsari. Bayan fusge-fusgen ya lafa ne ya sake ta ya koma mai da numfashi. Hannunta ta kalla tana hurawa sai ta ji wani irin wari wanda ya fi na da. Da ta kalle shi sai ta ga wani irin ruwa ne mai kauri ke fitowa daga ciwukan. Miƙewa ta yi sai ga wata kuyanga ta shigo da ruwa da tsumma. Ga shi ki goge mai ciwon, sai magani ta nuna wani mai da ke ƙarƙashin gado. Tana ajiyewa ta fita. Zama ta tana ta goge ciwukan sannan ta shafa mai magani, tana gamawa ta fito waje ta kwarara amai sannan ta koma bayan ta wanke bakinta. 'Yan daƙiƙai ta ɗauka tana shaƙar lafiyayyar iska kafin ta shiga ɗakin. Zamanta kenan ta ji ana sanarwa cewa ga Sarauniya Hamida da Yarima Haidar. Hakanan ta ji ba ta son su gan shi a haka, sai ta miƙe ta rufe tagogi ta kuma rufe ƙofar. Tana nan zaune tana jira ta ji an ƙwanƙwasa amma shiru. Bayan ɗan lokaci ya wuce, ta ji ana ƙwanƙwasawa, da ta ji muryar mahaifiyar shi ce sai ta buɗe ƙofar. Da hawaye a fuskarta ta shigo ɗakin tana bangaje Sailuba. Gaban Badar ta zauna tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Allah ya baka lafiya ko don mu nuna wa maƙiyanmu mun fi su. Ta kifa kai a bisa gado tana kuka. A hankali Sailuba ta rufo mata ƙofar sannan ta koma sashenta. Ba ta yi mamaki ba da ta ga Iya zaune tana jiranta, don kullum sai ta zo tana tambayar in ta samu damar ganin Badar. Dogon numfashi ta ja kafin ta amsa tambayar su na ya yake. Babu wanda ya ji daɗin labarin a cikinsu har Furera ma dai ba ta ɓoye son shi da ba ta yi ba, sai dai ta yi mai fatan samun sauƙi. Bayan abin da ke cinta ta faɗa, ban yarda Yarima Mamun ya sa a yi mashi haka ba. Iya ta ce, wanda ya sa a yi mai haka ba ƙaramar tsanar shi ya yi ba, kuma yana so ya gan shi a wahalce. Sailuba na kuka ta ce, yanzu na ɗauki alhakin Yarima Mamun kenan. Furera ta dafa ta, a gimbiya ta baki yi komai ba, Allah ya ga zuciyarki ai. Iya bata ce kowa komai ba, kawai ta miƙe ta bar ɗakin. Ɗakin da aka je aka aje shi ta koma inda ta yini tana kula da shi, sai da yamma ne ya buɗe idon shi, ya bi ɗakin da kallo har ya sauke su bisa fuskarta. Tasowa ta ta zo gaban shi tana cewa sannu. Kallonta ya tsaya yi kafin ya yi ƙoƙarin tashi zaune, har sai ta yi ta hanyar kanshi ta yi ta hanyar ɗora hannunta bisa ƙirjin shi. Me kake so in kawo maka? Kau da kanshi yayi yana cije fuska. Ruwa ta ɗebo ta miƙo mai amma ya ƙi ko kallonta. Ajiyewa ta yi ta koma yi mai fifita. Suna haka aka yi sallama, da ta ji muryar Shaho sai ta miƙe ta buɗe mai ƙofa. Gaishe da shi ta yi sannan ta ba shi wuri ya shiga. Tana daga bakin ƙofa ta ji Badar na magana da ƙyar. Me yasa ka bari ta zo nan? Da murmushi Shaho ya juya. Gimbiya ki je, in zan tafi zan sa a kirawo ki. Badar ta kalla ta ga ya rintsa idanun shi. Ɗaga mai kai kawai kafin ta yi kafin ta fita. Suna shirin kwanciya ya aiko ta je. Tare da Furera suka tafi don ta taya ta ɗaukan kayan shimfiɗa. A bakin ƙofa suka yi sallama sannan ya wuce. Bacci yake da suka shiga sai ta yi shimfiɗar ta a ƙasa. Suna cikin bacci ta ji ana tashinta, a firgice ta buɗe ido sai ta ga Iya. Tana so ta yi magana ta rufe mata baki sannan ta dado ta suka fito waje. Sailuba, ina so ki yi min alƙawarin bayan raina za ki riƙe aurenki ki kuma za ki kula da Furera. Tsorata ta yi da maganar Iya sai ta ce lafiya kuwa?
Iya ta ce, "Ke dai ki yi min alƙawari Sailuba, kada ki bari wani ya raba ki da mijinki. Insha Allah ba za ki yi da na sanin auren shi ba." Tana gama magana ta kwanto wani ƙulli daga ƙugunta. "Ga wannan, in lokacin buɗewa ya yi za ki sani." Ka sake Sailuba ta yi tana kallon inda Iya ta bari, sai da ta gama mamaki ta lura Iya ciki ciki ta yi ba waje ba. Cikin sauri ta bi ta zuwa ɗakin Sarauniya Kamariya. Daga waje ta tsaya ta ji Sarauniya Kamariya na cewa, "Me zai sa in yadda da ke bayan a da kin ha'ince ni?" Iya ta ce, "A da ban damu da kowa ba sai kaina, yanzu kuma akwai waɗanda na damu da su." Ta ji Sarauniya Kamariya ta ce, "Mu ga abin da kike tunanin zai sa Hamida su ta ƙyale Badar." Bata san abin da ta miƙa ba sai ta ji Iya na cewa, waɗannan wasiƙun tsakanin Sarauniya Hamida ne da Waziri Musa. Yayin da sarki ya tafi neman ma ɗanshi na fara magani, suka ƙulla alaƙa har ya zama soyayya. Dariya Sarauniya Kamariya ta jiyo kafin ta ce, "Kin shigo hannun Hamida, sai kin zama abin tausayi." Tana gama magana Iya ta ce, "Ni zan tafi Sarauniya, ki yi duk abin da kike so da su." Da Iya ta fito ta ga Sailuba sai ta ja ta suka koma ɗaki. "Zuwa gobe insha Allah za a samun mai magani, ki adana abin da na baki." Ta girgiza kai, "Je ki ɓoye su, zan zauna a nan har ki dawo." Ta amsa da to sannan ta fita. Wani sarawa kanta ya yi tana buɗe wasiƙar farko da ta ji daga Sarauniya Kamariya ne. Sai take ta yi musu kallon wulaƙanci, sai da ta buɗe cikinta ya tsure. Ba sai ta karanta ba, ta san abubuwan da ke rubuce a ciki. Dafa kanta ta yi tana cewa, "Na shiga uku ni Hamida, ai sai gawata in Sarki Ammar ya ga wannan." A hanzarce ta miƙe ta nufi sashen Haidar, murmushi ya yi tana shigowa ɗakin. "Mami, yanzu zan zo in gaishe da ke fa." A ruɗe ta nufe shi, "Wake ta gaisuwa? Ina so ka aika wa Badar da maganin gubar da aka sa mai." Ya ce, "Kai ba zai yiwu ba mami, da ƙyar na samu na kai shi ƙasa, ba zan bari damar nan ta kubuce min ba." Kamar wacce ke shirin yin kuka ta ce, "Haba Haidar, ka saurare ni mana. Ka san ba zan taɓa cewa ka yi abu da zai cuce ka ba." Ya ce, "Mami, da abin da ya kamata ki faɗa min." Girgiza kai ta yi tana cewa, "Ba ni maganin." Ya ce ba ni da shi yana ƙoƙarin barin ɗakin. Riƙo shi ta ta sauke numfashi sannan ta ce, "Haidar, Sarauniya Kamariya ta ci nasarar samun wani abu a kaina da zai iya sawa sarki ya kashe mu, ba wai ka rasa karagar mulkin ba gaba ɗaya." A hankali ya ce, "Menene?" Girgiza kai ta yi tana cewa, "Don Allah Haidar, ka ba ta wannan damar, za mu yi magana nan gaba." Kau da kai yayi ya ɗan yi tunani sannan ya ce, "Me take da shi da ya sa ki tsorata haka?" Tana yin shiru ya ce, "Mami, ba zan yarda ba fa, sai na sani." Takardar hannunta ta dunƙule sannan ta miƙa mai, da ya karɓa sai da ya karanta daga farko har ƙarshe. "Ya aka yi ta same su?" Sarauniya Hamida ta girgiza kai, "Ban sani ba, amma zan bincika." Ya ce, "Ki nemo wanda ya bata mami." Ajiyar zuciya ta yi da ya ɗauko maganin cikin 'yar kwalba. Kafin ya bata ya ce, "Da sauran abin da ya kamata in sani." Ta girgiza mai kai. Yana tsaye daga waje bafadan shi ya zo ya same shi. "Na ga an kai maganin." Haidar ya jinjina kai sannan ya tafi. Yana kwance likita na duba ciwukan shi, da ya gama ya kalli Sarki Ammar da Sarauniya Kamariya ya ce, "Duk ciwukan sun warke lafiya lau." Sarauniya Kamariya ta ƙaraso inda yake tana zama gefen gado. "Allah ya albarkaci rayuwarka ɗana." Ya ce, "Amin." Sarki Ammar na murmushi ya ce da likitan ya tafi. "Allah ya ƙara sauƙi Badar." Ya ce, "Amin." Yana ƙoƙarin miƙewa tsaye Sarauniya Kamariya ta ce, "Ina za ka?" Kallonta ya ɗanyi sannan ya ce, "Umma, aiki ya yi min yawa kuma na gaji da kwanciya." Sarki Ammar ya ce, "Da kyau Badar, ina son mutum mai himma da ƙwazo. Ka biya ta matan nan, babu inda za ka." Sarauniya Kamariya ta taɓa baki sannan ta fita. Sarki Ammar ya juya shi ma ya bi bayan ta, zama yana jiranta don ya san ta kusan zuwa. Yanzu ma abin da ya fidda ta shine zuwan sarki, amma kullum tana nan tare da shi. Tun yana daurewa baya son ta zauna kar ta gan shi cikin wannan halin har ya daina, ya ƙyale ta tana kula da shi. Ya zama ya saba da duk sanda ya buɗe ido zai ganta kusa da shi. Har in ba ta nan ne zai nemi sanin inda take.
Da ya ji sauƙi sosai ma har yana iya tashi da kanshi ba ta daina yi mai komai ba, ta goge mai jikin shi da safe da rana. Tun da ba iya wanka yake ba, kuma ba a so ruwa na shiga ciwukan. Ba ta taɓa fashin shafa mai maganin shi ba da haɗa mai na sha, ga shi ba ta gajiya da yi mai fifita. Muryarta ya katse mai tunanin shi sai ya yi murmushi kafin ya amsa sallama. Barka da asuba, ya ce barka dai. Furera ta shigo da sallama ita ma ta gaishe shi har da yi mai ya jiki. Tana aje abubuwan hannunta ta fita ta ce a ƙarfin jiki, ya ce da sauƙi. Da ta aje abin hannunta sai ta ɗan yi baya kafin ta ce, Yarima Haidar na jiran ka a waje. Kallon ƙofar yayi kafin ya ce shigo mana. Wani gulmar ya hana shi ƙarasowa kamar daga waje yake tsaye. Duba ni ya zo yi ko? Ya ƙarasa tunanin da tsaki. Da Haidar ya shigo sai ta fita. Hakan ya sa ya ɗan ɗaure wa Haidar ɗan abinci da ta kawo kuma ba shi take a baki. Yanzu in ta ƙi dawowa fa gashi ya zo ya katse mai hanzari. Kamar ya yi wani tsakin amma ya danne. Irin murnar da Nadiya ke yi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Jawahir ta ce, a daren za su je duba Yarima Mamun, na ga Badar ya ji sauƙi shi ma Mamun ɗin na tabbata ya ji sauƙi. Nadiya ta ɗai ɗan tafi tana murmushi. Da za mu iya ma yanzu ya kamata mu je yadda Sadauki zai bi mu. Jawahir ta jinjina kai. Bari in faɗa ma baba, muna so mu fita, in ya amince kin ga Sadauki zai biyo mu. Jawahir ta amsa da to. Asiya ta fito daga uwarɗaka tana cewa ina Nadiya za ta? Jawahir ta kalle ta sannan ta ce so take ku ɗan fita ne. Kun fi sati 3 ƙunshi a ɗaki. Asiya ta kau da kai, ni ban jin zuwa ko ina ma. Jawahir ta miƙe tsaye ta dafo ta, na yi miki alƙawarin za ki ji daɗi inda za mu je Gimbiya, ke dai kawai ki yadda mu je tare. Asiya ta ce to, sannan ta wuce cikin ɗaki. Ya ce mu je. Nadiya ba ta daɗe ba ta dawo a guje. Ya ce mu je amma sai dai ya yi min faɗa wai ba ma zuwa duba Yarima Badar. Asiya ta yi magana a faɗace. Sau nawa za mu je duba shi ko mu za mu koma jinyar tashi? Jawahir ta ce ya haƙuri Gimbiya, bari mu je yanzu daga nan sai mu wuce. Tare da Sadauki suka nufi sashen Sarauniya Kamariya inda aka ce musu ya koma sashen shi. Sashen shi suka shiga inda suka fara zuwa wurin Sailuba, ita ma haushi take ba su saboda yadda suka ga tana kula da Badar, shi ya sa ma ba su wani daɗe ba suka ce wurin Badar suka zo. Jagora ta yi musu zuwa ɗakin shi inda suka iske shi zaune bisa tabarma shi da Shaho. Shaho ya miƙe zai fita, Asiya ta ce ba sai ka fita ba, mun zo duba shi ne kawai. Shaho ya kalli Badar wanda ya yi mai alama da ya zauna. Gaishe da shi suka yi amsa yadda ya saba wato ciki-ciki. Ya ƙarfin jiki? Ya ce alhamdulillah, yana bin su da kallo. Nadiya ta ce Allah ya ƙara sauƙi. Yana amsawa da amin. Asiya ta miƙe tana cewa sai an jima. Ya ɗaga musu kai. Bayan sun fita Sadauki ya shigo, hannu ya miƙa mai suka gaisa sannan ya yi mai ya jiki shi ma kafin ya fita. Shaho ya lura Badar bai ji daɗin yadda su Asiya ke nuna musu ɓaro-ɓaro cewa ba sa son shi ba. A hankali ya ce, ranka shi daɗe, kada ka ga laifinsu, duk yadda kake da su Yarima Mamun ya fi ka. Shi ya sa suke haka. Badar ya ja dogon numfashi sannan ya ce, ka lura kowa gani yake yi kamar sharri na jawo Mamun. Har Haidar da Sarki, kowa ƙaƙalo murmushi kawai yake yi. Shaho ya ce, kar ka zargi haka Yarima, kada ka manta, kai aka bari kwance cikin jini. Badar ya ce sun ɓata min rai. Shaho ya tashi tsaye, mu je ka ga gari. Mutane da yawa na ta yi ma addu'ar samun sauƙi. Miƙewa tsaye ya bi bayan Shaho kafin su tafi ya leƙa ɗakin Sailuba. Tana zaune a ƙasa ta lanƙwasa ƙafafu. Fuskarta cikin wani littafi da take karantawa. Gyaran murya ya yi sannan ta ɗago da sauri ta miƙe tana rufe littafin ta amsa mai sallama. Murmushi ya suɓuce mai don bai ma yi sallama ba. Za mu fita, ta kalle shi kafin ta ce Allah ya sa a dawo lafiya. Ya amsa da amin kafin ya fito yana rufo mata ƙofar. Tun a cikin fada ake ta mai sannu, haka da suka fito waje ma duk wanda ya lura da shi sai ya yi mai.
Ya jiki cikin fara'a. Shaho ya kalla sannan ya ce, wai me ya faru bayan na kwanta? Shaho na murmushi ya ce, Gimbiya Sailuba. Badar ya ce ban fahimta ba. Suna tafiya Badar ke ba shi labarin ayyukan alkhairin da Gimbiya Sailuba ta sawa a yi da sunan shi ake yi. Yawancin sadaka ne take badawa, in aka sami iyalin da ke cikin mawuyacin hali kuma sai Furera su faɗa mata sai ta aiko musu da gudunmawa. Badar ya shiru yana tunanin abin da ya sa ta yin hakan. Babban abu mai mahimmanci shine inda ta samu dukiyar bayarwa. Za su wuce wani rumfa Shaho ya ce, bari in duba abu Yarima. Yarima ya ce to. Bayan Shaho ya shiga rumfar ya ga shi kaɗai waje kuma ana ta kallon shi, sai ya sauko ya bi shi cikin rumfar. Kallon wurin ya tsaya yi sannan ya kalli Shaho. Me ya same ka wai? Yanzu har littafi kake karantawa? Shaho ya yi murmushi. Ba nawa ba ne ba. Ranar na wuce ta nan ne na ga wurin shine na shigo na siyan ma Gimbiya littafi saboda ɗebe mata kewa. Na ga kullum tana zaune ita kaɗai. Badar ya jinjina kai. Tuno ɗazu da ya je ganin ta yadda ta mai da hankalinta ga baki ɗaya kan littafin da take karantawa. Tana son karatu kenan. Ya faɗa ma kanshi sannan ya fara bin tsibin littattafan yana dubawa. Yana cikin duba littattafan ne wani yaro ya shigo shagon. Wurin mai shagon ya nufa yana cewa, Malam dan Allah a san mana tawada. Malam ɗin ya ce amma wasa kuka yi da na jiya ko? Yaron ya ce a'a mun fi da yawa ne shi yasa. Bayan yaron ya fita sai Shaho ke tambayar malam ɗin abin da yaron ke yi da tawada. Akwai wani gida ne nan da mutumin nan ke koyar da yara karatu, sai dai ba su da abin siyan kayan karatu ko sutura ma babu wanda zai tsaya ya dinga siya musu da kayan karatu. Yarima Badar ya yi ma Shaho alama da ya zo. Bayan ya zo Badar ya tsaya tunanin yadda zai ce mai yasa aka yi musu littattafan addini da su allo. Shaho ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, bari in sa a kai musu abin da suke buƙata. Badar ya ɗaga mai kai. Shaho ya ce, a haɗa musu duk da kayan abinci ko? Nan ma ya sake ɗaga kai kafin ya koma aikin duba littattafai. Wani littafi ya gani yadda fiyayyen halitta ke mu'amala da matan shi. Ɗauka ya buɗe sai ya ga akwai fa'ida da kuma ƙaruwa sosai, sai ya ɗaukan ma kanshi. Ita kuma ya samu wani na tarihi ya siya mata. Haka ya sa aka bai wa ɗaliban nan tallafi na allo da kuma littattafan addini kala-kala da kuma kayan sawa har da na abinci. Bai tsaya ko'ina ba da suka dawo gida sai sashensu. Da littafi a hannu ya sallama ya shiga ɗakinta. Bayan ta amsa ta miƙe tsaye tana gaishe da shi, da ya amsa ne sai ya zauna a saman tabarma. Na ji abin da kika yi. Tsoro ya nuna a fuskarta kafin ta ce me na yi. Sakin fuska ya sannan ya ce sadaka da sunana. Tsoron bai ɓace daga fuskarta ba sai ƙara tsurewa ma da ta yi. Don Allah ka yi haƙuri, na ga yanayin rashin lafiyarka ne, shi ne na sa aka yi sadaka, kuma sabida iyayena da ɗan uwana shi ya sa nake yi don ladan ya je gare su. Ta ƙarasa da don Allah kar ka yi fushi. Girgiza kai ya yana ɗan dukar da kanshi. Ban san inda kika samu abin bayarwa ba. A hankali ta ce, kawuna ya aiko min da wani abu, ya ce sabida ba a san inda ƙanwata take ba, ba a raba gado ba. Ya sake jinjina kai sannan ya miƙe tsaye yana miƙa mata littafin. Ta amsa da hannu biyu tana cewa na gode. Tunda yake bai taɓa jin nauyin wani irin yadda ya ji kunyar haɗa ido da ita ba a lokacin. Ya za a iya kalle ta bayan ya cutar da ita da kuma sa hannun shi a kashe iyayenta? Da takumi ya zauna yana cewa ko ita ce sarauniyar masu haƙuri ba za ta iya yafe abin da na yi mata ba. Share zufan da ya keto mai ya yi sannan ya tashi ya fara safa da marwa a cikin ɗakin shi. Da Shaho ya zo mai da labarin ya aiwatar da abin da ya ce ne, kuma waɗanda aka yi wa suna godiya, shi ne ya ɗan ji daɗi a ran shi. Haka ya yi ne shiru yana tunanin Sailuba. Har dare ya yi ba su sake haɗuwa da juna ba. Su Jawahir na fita wajen gari Sadauki ya ce su jira shi. Bai daɗe ba ya dawo da amalanke. Da ƙafa kuka yi tunanin za mu je can? Asiya ta ce ina za mu je. Murmushi Nadiya ta yi mata sannan ta ce, inda hankalinki zai kwanta.
Sannu-sannu suna ta tafiya har suka isa gidan da Jawahir ta kai shi.